Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ba shaye-shaye ne ya ɓata min murya ba. Sheikh Pantami kawuna ne, in ji Adama matar Kamaye. Lafiya ta ƙalau, in ji Lawal Ahmad. Zara'u Sale Fantami fitaccen jaruma ce da aka fi sani da Adaman Kamaye a shirin Daɗin Kowa mai dogon zango da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. A tattaunawa ta da gidan jarida Aminiya, Adama ta bayyana alaƙarta da ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Pantami da yadda ta shigo fim da dalilin da muryar take shaƙewa da sauransu. Ga yadda tattaunawa ta gudana tsakanin Adama da gidan jaridar na Aminiya. Aminiya, menene takaitaccen tarihinki? Suna na Zara'u Sale Fantami, an haife ni a jihar Gombe. Na yi karatun firamare da sakandare a Gombe. Duk wanda kika ji sunansa da Fantami a ciki, to dan gidanmu ne. Minista Sheikh Isa Ali Pantami, ƙanin mahaifina ne. Daga baya na dawo wurin kakanni da ke Garko a jihar Kano. Ni yar kasuwa ce da ke kasuwancin atamfa da shadda da yadi da gidaje da motoci da sauransu. Na taɓa yin aure, ina da 'ya'ya uku. Aminiya, yaya aka yi kika shiga harkar fim? Adama, na shiga harkar fim ta hanyar Aminiya ta kuma uwar ɗaki na Hajiya Zale Bebeji. Kasancewar na santa tun lokacin da muka yi zaman Saudiya mun zauna a gida ɗaya da ita. Da muka haɗu da ita sai na gaya mata cewa ina so na shiga harkar fim. Dama ranar tana wani aikin fim na Musa mai sana'a a Kabo Guest Inn. Don haka sai ta nemi mu je tare. Da muka je sai ta gaya wa mai sana'a cewa ni yar uwarta ce, ina son shiga fim. Don haka sai ta nemi ya bani matsayin da za ta fito a cikin fim ɗin. Amma sai shi mai sana'a ya ce ba sai an yi haka ba, don akwai wani guri da zai iya sanya ni. A taƙaice dai anan ya sa na fim ɗinsa wanda za a iya cewa shine fim ɗina na farko, wato fim ɗin Akwai Hisabi. Daga nan ƙofa ta buɗe kuma. Kuma abin da ya sa na shiga fim saboda na ga fim sana'a ce kuma abu ne na nishaɗi da ilmantarwa. Haka Sani SK da marigayi Ahmad Tage da Alasan Kwalle su ne suka tsaya min a matsayin garanto. Lokacin da aka kira audition na Daɗin Kowa a Arewa 24, mun fi musu inda muka nemi fitowa a matsayin Adama, amma ni Allah ya ba nasara. Duka mun shiga gwaji aka gaya mana abin da za mu faɗi. Muka je muka gwada aka kuma ɗauke mu a kyamara, sannan aka tantance aka zaɓe ni. An yi kwanaki da yin gwajin sai ɗaya daga cikin daraktocin fim ɗin da ake kira Adamu ya kira ni a waya ya ce ni aka zaɓa na fito a matsayin Adama, don haka ana nema na a Arewa don fara ɗaukar aikin. Na yi murna sosai da jin hakan, kasancewa ina matuƙar son aikin. Aminiya, shin akwai wata alaƙa tsakanin ki da Kamaye? Adama, gaskiya alaƙar da ke tsakaninmu alaƙa ce ta mutunta juna, domin yana ɗauka ta a matsayin ya, ni kuma yana ɗauka sa a matsayin uba. Idan ya ga na yi kuskure, yakan yi min faɗa irin na uba da ya, domin in gyara, amma babu wata alaƙa soyayya a tsakaninmu. A yanzu haka idan da zan kawo Kamaye mutumin da nake so da aure, to insha Allah zai wuce gaba wajen gabatar da komai na auren. Aminiya, kina shirin yin aure nan kusa kenan? Adama, yanzu bani da aure, amma a shirye nake da in yi aure idan Allah ya bani abokin rayuwa wanda ya cancanta da abin da nake buƙata. Amma duk da haka mutum sai ya bi a hankali, kasancewa yanzu duniya mutane babu amana, kuma kin san an ce idan wuta ta kona ka, to ko toka ka gani sai ka gudu. Aminiya, akwai jita-jita cewa shaƙewar muryar da kike da ita tana da alaƙa da shaye-shaye. Menene gaskiyar lamarin? Ba yanzu na fara jin wannan magana ba, amma gaskiya ba haka ba ne. Bana shan komai sai ruwa. Abin da ya faru, na samu matsala ne a makogwaro na, hakan ya shafi muryata. So uku ana yi min aiki a makogaron amma ba a yi nasara ba. Wata rana Hajara Usman ta shawarci ni in je wani asibitin kunne da hanci da makogwaro. Kasancewar ta taɓa yin haɗari ta samu matsala a kunne. Da na je asibitin likitan ya yi min aiki. To haka dai ne ta fama, so uku ana yi min aiki. Yanzu ma alhamdulillah na samu sauƙi akan baya, idan na yi magana ana ji. Aminiya, kwanan wasu hotunan ki tare da saurayi sun riƙa yawo a shafukan sada zumunta, har waɗansu na cewa Adama ta yi wuf da wani yaro. Menene gaskiya wannan hotuna? Su dai waɗannan hotuna ba gaskiya ba ne, babu wanda ne wuf da shi. Hotuna ne da muka ɗauka domin sanyawa a fasar wani sabon fim ɗina mai suna Matar Yaro. Wanda ne fim ɗin da na ɗauki nauyinsa da kuɗina, kuma ni ce jarumar fim ɗin. Saɓanin sauran fina-finan da nake fitowa a matsayin jaruma kawai. Fim ɗin Matar Yaro yana ɗauke da darussa da dama, yana kuma ilmantarwa akan a daina ƙyamar matan da suke auren mazan da suka girma. Duk da cewa ba haramun ba ne a addini, amma za ki ga cewa duk yayin da mace ta yi ƙuro za ta yi aure da wanda ta girma, sai ki ga an ɗauki magana ana zagin ta da sauransu. Mun san cewa kafin wani ya wannan abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Aminiya, wani saƙo yake da shi ga ɗimbin masoyanki? Ina miƙa godiya gare su, sannan ina kira gare su cewa ni mutum ce mai karɓar gyara. Duk inda aka na yi kuskure to don Allah a ja hankali na akai. Wannan ne soyayya ta gaskiya.
Ni a rayuwata ina girmama mutum domin mutum shine arziki. Ni a rayuwata ina girmama mutum domin arziki na na mutum ne. Da mutane nake cin arziki a duniya. Ita kanta duniya arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ci. Haka ina kira ga masoya na su riƙa yi mana uzuri domin akwai waɗanda za su kira mutum. To wataƙila a samu kiran bai shiga ba, ko ya shiga amma saboda wasu uzurka ya kasance baka amsa ba. Amma sai mutane su je suna maka wata fassara ta daban, wai kai mai wulakanci ne da sauransu. Kazalika ga waɗansu mutane suna neman mu a shafukan sada zumunta, amma saboda sun yi yawa sai ga mutum bai samu dama amsawa waɗansu ba. An dai ce idan dambu yayi yawa baya jin mai, abin sai a hankali a riƙa yi mana uzuri. An daɗe ana yaɗa jita-jita kan mutuwa ko hatsarin motar jarumin masana'antar Kannywood Lawal Ahmad da wasu suka fi sani da Umar Hashim a shirin Izzar So. Wanda akan ɗauki hotunan sa na wasu fina-finan da ko yana gadon asibiti ko da bandeji a jikinsa ko alamar raunuka a jikinsa, a kuma yaɗa hotunan ana sanar da yayi mummunan hatsari ko ya mutu. Wani rashin albarka da ake yi ga jarumin ya sa domin gamsar da masoyansa ya fito ya bidiyo ya kwantarwa da masoyan nasa hankali gami da jan hankalin masu wani mummunar ɗabi'a da wasu kamar da ita hanyar neman kuɗi ko suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina fatan alkhairi. Ina son yi amfani da wannan dama in yi bayani akan wasu ɓata garin 'yan midiya ko kuma in ce ɓata garin 'yan Facebook da YouTube wanda suke ɗaukar hotona suna ɗorawa da wata mota an yi azan, suna cewa Lawan Ahmad Umar Hashim ya yi azan ya rasu. To abin da nake so in shaida ma al'umma shine ni ina nan da lafiyata da raina, babu abin da ya same ni. Waɗannan ɓata gari kawai suna so su riƙa yin wannan abubuwan ne domin wata manufa tasu, domin su riƙa ɗaga ma mutane hankali. Ana ta kirana da waya kullum, tun shekaran jiya ake kirana ana cewa wai na yi azan na rasu. Mutane hankalinsu yana tashi. To ni lafiya ta kalau, babu kuma abin da ya same ni. Su kuma waɗannan waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, Ubangiji Allah ka shirye su. Idan kuma ba masu shirya ba ne, Allah ka san yadda za ka yi su. Amma dai Lawan Ahmad ina nan lafiya ta kalau, babu abin da ya shafe.